Abubuwa wanda ya kamata mai azumi ya kiyaye. Abu na farko dai shine ya kyautata niyyarsa, domin ya bambance tsakanin yajin cin abinci ko rashin samun abinci da azumi. Idan mutum ya yi azumi ba tare da niyya mai kyau ba, to azumin nan bai da bambanci da waɗannan abubuwa guda biyu, domin akwai hadisi tabbatacce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda bai kwana da niyya ba to bai da azumi. Abu na biyu shine ya jaddada imanin shi. Azumi bai da amfani in babu imani. Shi ya sa ma da Allah zai yi maganar azumin sai ya buɗe da kira zuwa ga muminai, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Da aka mu jaddada imaninmu, mu tabbatar mun yadda da aƙida ta musulunci wajen yin azuminmu. Abu na uku shine haɓaka taƙawa. Yana jaddada, yana haɓaka taƙawarsa, wato tsoron Allah da kiyaye dokokinsa da kuma neman kusanci zuwa gare shi. Abu na huɗu shine ya kyautata alaƙarsa da mahalicci ta wajen yawaita salloli, musamman na farillai. Kar ya yi wasa da sallar farilla, kar ya zama na cewa yana jinkirin sallah, kuma in so samu ne ya ƙara nafilfilu fiye da yadda yake yi da, musamman sallar dare. Ana buƙatar mai azumi ya dinga yin sallah da daddare yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na biyar shine ya inganta tausayin shi, musamman ga iyalan shi, ya ƙara kusantakar iyalan shi, yana biya musu buƙatu, yana faɗaɗa musu abincinsu inda hali. A kuma su kuma iyalai su haɓaka haƙuri saboda kasancewar halin da ake ciki. Abu na shidda shine ya ƙara kyautata alaƙa tsakanin shi da Alƙur'ani. Ya zama yana ƙoƙarin karanta Alƙur'ani ko da yaushe a cikin wannan wata, kuma yana ƙoƙarin sanin ma'anar abin da yake karantawa. Kana kuma yana ƙoƙarin ɗabbaƙa a aikace abin da ya fahimta na Alƙur'ani. Abu na bakwai shine ya kyautata alaƙar shi da maƙota, da abokanan aiki, da duk wani wanda ya sadu da shi. Ma'ana ya nagartar da mutuntakarsa, ya dinga kallon mutane a matsayin 'yan uwa, a matsayin abokanai, a matsayin makusanta. Abu na takwas shine ya haɓaka haƙurinsa, ya zama mai haƙuri ta yanda ko da an zage shi ba zai rama ba. Hadisi ya tabbata, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ranar azumin ɗayanku ta zo, to kada ya hargowa, kada kuma ya yi wauta. Idan da wani wawa zai zage shi ko ya yaƙe shi, to ya ce ni fa mai azumi ne. Ma'ana ɗabi'ar mai azumi baya mai da martani. Sannan kuma ya ƙara nagarta ɗabi'arsa ta kyauta, ya zamana cewa zai iya bayarwa. Idan da duk masu azumi za su yi ƙoƙarin bayarwa, to mai karɓa zai yi ƙaranci. Don haka za a yi azumin cikin wadata. Abu na ƙarshe shine mai azumi ya yi ƙoƙari ya haɓaka yanayin godiyarsa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mutum nawa ne ba su samu damar yin azumin bana ba, sun yi na bara. Kai da ka samu daman kasancewa kana da rai, to ka gode wa Allah akan wannan. Kana da lafiya, to ka gode wa Allah akan wannan. Kana da damar yin azumi, to ka gode wa Allah. Ka samu abin sahur da buɗe baki, ka gode Allah.